Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam raddatu lil malaikati ila ummihi fi asra min darfati ainin. Lokacin da mahaifiyar shi ta haife sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suka zo sai da tana Amina ta ga su sun ga ta, mana ta ba su dan, suka ɗauke suka kai su duk wasu wurare da Allah ta'ala, mana duk inda al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam za ta kai, mana musuluncin da za a bashi da kai, sai da aka samu mala'iku suka kai shi wurin, ya ziyarci duniya gaba gida aka dawo da shi. Saboda haka wannan Annabi Musa alaihi salam shi ma lokacin da aka haife shi, sai mahaifiyar shi sai ya zama tana jin tsoro ana yanka jirajirai. Allah ta'ala ya ce yuzabbiuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum. Shi Fir'auna yana yanka ƴaƴan abin nan, yana yanka ƴaƴan ku maza sannan ba ƴaƴan ku mata. Yana yanka ƴaƴan ku maza, ma'ana ba ƴaƴan ku mata. To sai Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbihim azim. To sai ya zama mahaifiyar Annabi Musa ta haife tana jin tsoro kada a yanka mata. To shi Allah subhanahu wataala yake cewa wa ahuyna ila ummi Musa an naradi fa iza kibta alai fa alqi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'ilu min al-mursalin. To sai ya zama uwar Annabi Musa alaihi salatu sai Allah yake cewa mun yi wahayi gare ta. To duk abubuwan da muka da a cikin littafin muka an ce an zo an ce mata ita ma wahayi ne. Ma'ana mahaifiyar Annabi Isa bata kai mahaifiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, domin Annabi Musa sadaka yana cikin annaba. Waye sayyidul anbiya? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da kaji ana ce mata ko an ce mata a bacci ko a wahayi na kai mata. To shi Allah ya ce mun yi wahayi zuwa wa Annabi Musa muka ce mata ki shayar da ɗan nan naki. To idan kin shayar da shi kawai ba abin da zai faru. To amma saboda tana shayar da shi ma ta dinga jin fargaba, kai kafa shi gidan nan a ce an kaza. To shine sai Allah ya bata zabi, in za ki shayar da shi ba abin da zai faru, ba wanda zai san kin haihu. To fa iza kifta ala, idan kin tsoron cewa a kada a zo an kama kinan, to Allah shine ta Allah shi to abin da zai ga shawara. To fa alqihi, sai aka fa alqi filan, sai aka gije fa a cikin kogi. Amma in kin je kai kice wa zai halaka na, a ki haƙuri, wala ta khafi wala tahzini, kada ki bakin ciki, kada ki tsoro. Allah ce inna radduhu ilayki, albashirinki za mu dawo miki da shi. Sannan kuma waja'iluhu min al dan naki za mu sai daga cikin mursalai. To sai ita ma fi annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana an aiko mala'iku sun ɗauke sun kai shi ko ina bayan kasa. To shine aka dawo da shi, kamar da Allah ce inna radu da shi, ita ma Allah ya dawo mata da shi. To shine sai kasance dama wahayi ga ƙwaro ma zuma da Allah ce suratul Nahl, ma'ana sura qud zuma. Sai Allah ce wa rabbuka ila nahli an ittakizi min aljibali biyuta wa min ash-shajari ma ya'rishu. Sadaka wa auha rabbika ila nahli, mun yi wahayi zuwa kudan zuma. Sai muka ce kudan zuma an ittakizi min aljibali biyuta, idan zaki ma'ana ruwa na zuma to ki samu kogon dutse ki, Allah abin da ce mata kenan. Ko kuma a wa min ash-shajar, ko kogon ma'ana ice ki wannan zuman. Idan babu a wa min ma ya arshe, kuma abin da mutane suke kaba shine kwangi. Allah ba ta waje uku. Shine malamai suka ce zuma ta kogon dutse ta fi kowace daraja, domin ita Allah ya fara cewa, na biyu kuma ta kogon abin nan ice, na uku kuma ta kwangi. To shi da ya zama ita ma bi annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma Allah ya dawo mata da shi. Mala'iku sada ila ummi fi asra min sadaka, kamar kifta suka kai shi ko ina a duniya inda al'umma za ta je, sadaka inda kuma musulunci zai sadaka aka dawo da shi. Lamma wada'atu umu sallallahu alaihi wasallam hadara li ummi inda wabdihi jama'ati min al mala'ikati wal anbiya. Lokacin da mahaifiyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da tana Amina radiyallahu anha, ma'ana sai ya zama tana haihuwa sai wasu jama'a jama'a iri iri daga cikin mala'iku suka dinga zuwa suna mata ma'ana munna, suka dinga zuwa ta danganin jama'a mana mala'iku, wannan ma'ana rindina rindina na mala'iku. Sannan kuma ta danganin ma'ana jama'a rindina rindina ta annaba, wannan annaba su shigo su mata munna, su mata bishara su tafi, wannan annaba su daga duk a halittu wace mace ce a wannan bayan ƙasa wadda ta duka ta haifi ɗanta, ma'ana a lokacin ta haife shi Allah ya koyi jama'a iri iri daban-daban na mala'iku so su mata murna ko su mata bishara, jama'a iri daban-daban na annaba so su mata bishara, ba wani sabon da sai da tana Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayinta a wajen Allah da kusanci da Allah, saboda Allah ne ya zaɓe ta, duk matan duniya ba ta wannan abu. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam sharafa Allahu bil aba wal judud. Lokacin da mahaifiyarsa ta haife sai da ta Amina radiyallahu anha sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zama Allah ta'ala ya ɗaukaka ma'ana iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana aka ce iyaye farko wanda za su yi shine aba, ma'ana aba iyaye kenan. Ma'ana Allah ta'ala ya ɗaukaka mahaifiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ta'ala ya ɗaukaka mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ko me ake nama? Saboda Allah bai ɗauka Allah, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah ta'ala ya zabi Annabi Nuhu. Allah inna Allah astafa Adama wa Nuhan, Allah ya zabi Annabi Adama da Annabi Nuhu.
Wa ali Ibrahim wa ali Imran alal alami, sannan ya zaɓi ma'ana alayen Annabi Ibrahim, sannan kuma ya zaɓi alayen ma'ana Imran. To me yasa zaɓa ce? To ita ma ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya zaɓi iyayen shi. Farko ya zaɓi Sayyidatina Amina, sannan kuma ya zaɓi Sayyidina Abdullahi, ya ba su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wal judud, haka kakanni, Allah ya zaɓi mahaifi Annabi Sayyidatina Amina, Allah ya zaɓi mahaifin wanda ya haifi Sayyidatina Amina, Allah ya zaɓi mahaifiyar Sayyidatina Amina, ita ma wacce wata haifi babanta, kakanta, duk kakannin Sayyidatina Amina har izo Annabi Adam, duk Allah ya zaɓe su. Saboda duk kakannin Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kan har izo Allah ya zaɓe su. To me ake nawa kuma? Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam nadat hal malaikatu, nadat al malaikatu sharqan wa garban ahlan bil habibi wa marhaban. To sai zama lokacin da mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, sai da ta Amina radiyallahu anha, sai zama mala'iku suna kiranta ma'ana daga gabashin duniya, mala'iku suna kiranta daga yammacin duniya, suna cewa ahalan bil habibi wa marhaban, maraba barka da zuwa da masoyi, maraba barka da zuwa da masoyi, ma'ana masoyin Allah, masoyin Annabi, ma'ana masoyin Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ko shi ma masoyin mala'iku ne. Duk wanda suke kiranta ma'ana suna cewa wannan shine masoyin Allah wanda Allah yake so mu ko muna son shi, masoyin mu ne, sannan barka da zuwa suna mataka. Wace mace ce a duniya lokacin ta haifa ɗanta ta dinga jin ma'ana mala'iku na magana ta gabashin duniya, ta dinga jin mala'iku na magana ta yammacin duniya, ta dinga jin mala'iku na magana ta ko'ina, suna cewa maraba da masoyin Allah, maraba da masoyin, suna nuna, suka nuna ma mahaifiyar cewa wannan masoyin Allah ne, kuma wannan shi kuma masoyin mu ne. Duk a cikin halitta ba wata samar sai da tana Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayinta a wajen Allah. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam tala'ala nuruhu fi wajhi al-ardi was sama' lamma hamalat bihi ummuhu alaihi salam na nadaqat kullu duyur allazi kana fi sama'i dunya. To sai ya zama lokacin mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, da ta haife sai da tana Amina radiyallahu anha, sai ya zama ma'ana wani hasken nan da yake goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama yana walwakawa. Idan ya walƙa haka wal, to shi sai ya haske gaba ɗaya sararin samaniya. Idan ya haka ya ce wal, sai ya haske gaba ɗaya duk ma'ana ƙasa gaba ɗaya. Wannan sama ta duniya sai ya haske ta. Sannan kuma a lokacin kuma sai ya zama take ɗauke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wasu tsuntsaye wanda suka ce a cikin sama suka dinga saukowa suna zuwa wajenta, ma'ana suna mata bishara, suna mata murna. To yanzu da ba dan yadda ta Allah ba, idan wata mace ce ba ita ba, ai sai ta haukace, su da ganin halittu masu yawa, gan take ma halittu iri daban-daban sun yawa. To amma ba da wani abu ba, saboda Allah subhanahu wataala ne ya zaɓe ta, halittun nashi ne, sai zan gaba ɗaya ba wanda ya cutar ita, ba ta samu matsala ko ina ba. To amma sai kasance ma'ana Allah ta'ala ne ya zaɓe ta, ya bata wannan daraja babba. Lamma wada'atu mu sallallahu alaihi wasallam qara'a Ridwan fi uznaihi wa qabbalahu bayna aynaihi. Lokacin da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haifi sai da tana Amina radiyallahu anha, ma'ana sai ya zama Ridwan mai ma'ana mai ganin aljanna sai ya zo daidai kunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya karanta wani abu wanda Allah ta'ala ya bashi umarni. Sannan kuma sai ya zama ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sai ya zama ko ya karanta wani abu shi ba tsakanin idan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin dan ya karanta mai a kunnensa, ya karanta mai wani abu goshi tsakanin ido da ido, sannan kuma ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda idan kana takama shiga aljanna ne, idan ka je za ka shiga aljanna, za ka samu Ridwan, shine shugaban masu gadin aljanna da sauran mala'iku. Saboda tun kan ka je shiga aljanna ka gan shi, to sai da tana Amina mafi Annabi ta riga ka ganin mala'iku na gidan rahama, mala'ikun gidan aljanna, har shugaban mata gani. Ya zo ya ɗauki ɗanta a gabanta, ya karanta wani abu a kunnan, sannan kuma ya karanta mai a nan, sannan kuma ya rungume, duk tana kallo. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam asharaka nuru fi wajhiha Aminatu radiyallahu anha ala jabhatiha. To sai ya zama lokacin da mahaifiya Annabi ta fi sai da tana Amina Allah ya ƙara da gare ta, sai ya zama hasken da ke goshinta sai ya zama shi ma yana walƙawa. Ma'ana hasken da ke goshi sai da ta Amina, ma'ana shi ma sai ya zama yana fita, yana sararin samaniya, ma'ana yana walƙa, yana haskawa. Wace bace ce lokacin ta haifi ɗan jinjirinta sai zo ga haske na fita da goshinta, yana walƙawa, yana walƙawa, yana fita. Ba wata samu da sai da ta Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama dama hasken yana goshin ma'ana sai na Abdullahi ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka tashi, lokacin da samu ciki, sai aka cire hasken, sai aka sa shi a cikin ma'ana tsatsanta. To sai lokacin da haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma hasken kuma ma'ana ya dawo goshinta.
Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam tafakharat al-ardi bi maulidi ala sama wa tabashara bihi malaikatul uzma. Lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, Sayyidatina Amina radiyallahu anha, Allah ya dada ita, sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ƙasa ta yi alfahari saboda an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tun da aka fara haihuwa akan ƙasa ba taɓa haihuwa ma'ana mutum wanda ƙasar take ƙauna ba, ba taɓa haihuwa mutum mai daraja kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama ta yi alfahari ba da an haifi shugaban halitta, ma'ana shi ne shugaban halitta duniya da lahira, an haifi shi a ƙasa. Saboda haka shine ta yi alfahari akan sama. Shine su kuma mala'iku suka ma sama bishara, ma'ana bishara babba cewa nan gaba wannan annabi Allah ta'ala zai ɗauke shi keta ki gaba ɗaya je gara da Ubangiji. Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu. Saboda nan gaba annabi sallallahu alaihi wasallam keta sama, ita ba sama a lokacin ita ba sai ta alfahari cewa kamar da kike kima kin alfahari, ni ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya keta ya je ga munajati da Allah.